Sai na ji miki.
Salamu alaikum.
Sai na karan miki kafa. Duk da Allah malam, salamu alaikum. Da Allah, nan ne center GSET inda aka koyar da mata sana'o'i?
To ba shi ka koyar, ba shi ne manajan wurin ba?
Wannan ta asa ne, in dai ba nan bane, wallahi shi nake zani ba.
Ya ba da wurin bane, ga nan wurin.
A kin kurayi ya ce ni. Amma yaushe ne mallam, saboda Allah, yanzu wata 8 matar ka in nan ba ta kuɗin ci ba ne ba ta amsa.
A to akan ni za a sa gali ama Allah so kaka kire na ni kai ma. So kaka ga dinga gaya mun magana shi ne sa na dogara.
Sana'a daidai ne da bai tunani ana samun kuɗi gare ta haka ba. Wai ta iya titimayye, ta iya sabulu, ta iya man shayi.
Tabbas, tabbas na iya kek.
Bari kai tsaya.
Na. Ka ta lafiya.
Eh lalle, Global Center for Skill Entrepreneurship Development. Shi ne GSET kenan.
GSET, ƙwarai.
Capacity, jobs, entrepreneurship.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Kuma ga skills. Eh to lalle.
Ga mai martaba.
Ah, ga komanda ne.
Ga balaraben mu na Gusau.
Ga wanga da kika gani, wanga da kika gani. Duk abin da an ka ce zai na yadda yana yi, yana
Zai iya, zai iya.
Saboda shi tun inda an ka hito, buri ne ya za a iya taimaki al'umma. Ya za a iya ƙarfafa ma matasa. Su bar zaman banza, a bar zaman kashe wando. Yanzu saboda Allah rakiya, a ce wata na 8 ba ki ansa kuɗin ce bane. Nan center da kin ka zo ta GSET kin haƙuri wa sana'a.
Ƙwarai ko, mu muke da kek, mu muke da titimayye, mu muke da sabulu, mu muke da Humra.
Humra. Da turaren wuta.
Turaren wuta mu
Da kayan cosmetic. Har da ƴan kunna.
Da ka ma sani.
Ah, ba ga shi na gani da Ba ga shi.
Ba ni kaɗai ka zuwa ba, ka Ga wata nan, ka gani?
To ina
Ga wata nan, ga wata.
Na gani, na To muna kira ga magidanta waɗanda matansu suke zaune haka nan ba su sana'a gida.
Ya fi 2000 nan wurin. Ƙwarai ko da 'yan siyasa.
Su yi garzayo su kawo su nan GSET.
Matarka cikin sutura.
Cikin sutura.
Za ta yi aikinta wuri ruhe.
Ƙwarai.
Ga AC.
Ƙwarai.
Ga wuta.
To a zo GSET.
Ƙwarai ko.
Haka su ma 'yan siyasa su yi ƙoƙari su ba da gudunmawa da masu hannu da shuni su ɗauki matasa maza da mata a kawo su wa center.
Wallahi.
A koyar da su waɗanda sana'o'i, ko babu komi za a rage zaman banza da harkar waɗanda ma faɗace faɗace da ke haka na rashin zaman banza ne.
Ai baya haka, maza ba kwa ganewa ne, lissafin wataran yana ɗan zuwa kamar ka san ita roba. Inda kuna ganewa, ko da mutuwa ana barin mata su zo su gida su koyi sana'a.
To yanzu ni ba gashi na baki ba, yanzu in ɗan gada ya ban mata kai usun ya bar tashi ba a ƙara ba.
An amfana nan gaba ma
Mu ba mu da abin da za mu ce ma mai aiki, kai mai aiki mun gode.
Mu kuma sannan nan
Mai aiki mun gode, mai aiki Allah shi ya
taimaka maka da keke saboda ka ci albarkacin wannan sana'a mai albarka da muka yi. Shi dai na kawo maka keke. Ina da shi?
To.
A ina da shi taimako.
To kin san abin da zan zo a koya min? Kin san abin da zan zo a koya min?
Cikin mata.
Yanda za a dinga kashe kuɗi cikin sauƙi, shi zan zo a koyar da ni. A tun da kina sana'a duk kin samu duki mai in kashe.
Lallai, a lallai, aradu sisin kwabo, aradu sisin kwabo, ba ka gani malam, kai da ɗa'in fita.
Abin kuna kuma mun gode, mai aiki mun gode.
Eh lallai ko.
Mai aiki mun gode.
Mai aiki mun gode.
Mun san aikin ka.
Allah ya saka da alheri.
Mu tafi.
Sai ciyama.
Wallahi da ban yi bincike na gano santin gura kuɗi kakin ka taho ba.
Mai girma Bashir manaja mun tahi ya fahimta, mai girma manaja ya fahimta, ya fahimta.